بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na sharhu Kitabul Kaba'ir. Muna shafi na 279, kuma muna kan darasi na 125. Muna alkabiratu sabi'a wal arba'un, zunubi na 47, da shine muka ce nushuzul mar'a, wato shine juya bayan mace ko daga haƙarƙarinta ga mijinta saboda ƙiyayyar saduwa da ita. Da an lissafa wannan daga cikin manya-manyan kaba'irai, da kuma Alƙur'ani ya daddale matsalar da yadda mijinta ya kamata ya yi. Abu na farko, ƙur'ani ya ce mata wa'azi saboda wannan laifi ne mai girma. Abu na biyu, ya ce ya ƙaurace mata a wurin kwanciya, ba a wajen magana da sauran wasu al'amuran. Abu na uku, ya ce wadribu hunna, a buge su. Da bugun malamai sun yi ta maganganu cewa bugu ne ba na fasa jiki ba. Kuma ƙarshe Allah ya rufe maganar da cewa idan suka yi muku da'a, to kada ku nemi wata hanya ta daban ta cutar da su. Ubangiji ya ce ni ne maɗaukaki a kanku, idan kana jin kai miji kai ne babba, to ni ko na fi ka ɗaukaka kuma na fi ka girma. Na haka kenan abin da ya zama wajibi shine da mazan da matan su bi mizanin shari'a. Wannan shine abin da zai taimake su. Kafin mu ɗora akan hadisin mu, akwai tambaya. Cewa yake, ya ce assalamu alaikum, ya ce malam, ƙorafi ne. Ka gama ko? Ce malam, ƙorafi ne game da wajen zama. Mutum zai zo ya sa waya ya hana mutane wajen zama, ya ce ya ajiye ma abokinsa wajen zaman. Malam, ina son ja hankalinsa da ya daina. Wasalam. To mu gane wajen zama a nan masallacin ne, wajen zama kawai a wasu gurare? Idan masallaci ne, to tsarin zamansa yadda yake shine wanda ya zo da wuri shi ke da sahun gaba. Amma mutumin da bai zo ba, a hana wanda ya zo da wuri ya shiga sahun gaba, wannan kuma ba daidai ba ne. Don haka sahun gaba na waɗanda suka zo da wuri ne. Idan mutum bai zo da wuri ba, to babu dalili wani ya zo ya saka abu ya hana kowa zama a gurin, ya ce ya kama ma wani. A'a, wannan ba haka adalcin yake ba a addini. Adalcin shi ne safin gaba na wanda ya zo da wuri ne. Wanda ya zo da wuri ya zauna, amma wanda bai zo ba ka kama masa guri. Idan wani uzurin ya ɗauke shi ma ya wani gun, shikenan, ba za a saka kowa a gun ba. Kuma daidai ne mutum ya hana samun safin gaba shi bai zo ba saboda kawai yana son falala? In falalar yake so, ya tafi da wuri mana. Wannan shine abin da ya kamata. Saboda haka wani mutum ya daina zuwa ya saka wata hula ko ya kafa wata waya ko wani abu kawai ya ce dole sai an bar wannan gurin saboda abokinsa ne. A'a, ba haka tsarin yake ba. Tsarin shi ne wanda ya zo da wuri ya kama guri. Akwai guri da ake bari a bayan liman, wannan kuma manzo Allah ya ce waliyalini minkum ahlun nuha, ma'abota ilimi da hankali zamanto su ne a daidai bayana. Wanda yasa wasu suke barin fili wa malamai da na'ibai da waɗanda suke manya, takriman ne. Wannan kuma wani abu ne daban da dalilinsa dai yana samuwa ne cikin wannan hadisin, shi yasa ake yin irin wannan. Za a ga masallatai da yawa an bar guri saboda watakila a yi bakin manya, a yi bakin malamai, wasu sauransu. Kuma wani lokacin ma za ka ga wasu da kansu ma in ba a san da zuwansu ba suka shigo, wasu sukan ba su gurin, su ne a gurin amma sai su tashi su ba su gurin saboda girmamawa. Wannan ba laifi ba ne, saboda manzo Allah ya ce ku girmama waɗanda suke manya ne daga cikinku, kuma har ma baya tare da mu, in ji manzo Allah, wanda duk bai girmama babba ba. Wani zai ga kamar ai shi bai kamata a ce an yi haka ba. A'a, ai da Allah ya ɗauki wani nauyi ya ɗora ma wani mutum, to ya san abin da ya ɗora masa. Don haka sai ka girmama shi akan nauyin da aka ɗora masa, ba wulaƙanta shi ake ba. Don wasu ku suna da tunanin kowa ma bai isa ba, ba haka lamarin yake ba. Lamari a addini yana nuna girma da mutuntawa da karrama waɗanda suke ma'abota ulul amri daga cikinku. Wallahu ta'ala a'lam. Za mu ci gaba. Idan ba a manta ba, mun zo kan hadisin da manzo Allah yake faɗi cewa iza da ar-rajulu imra'atahu, idan wani mutum ya kira matarsa ila firashihi, zuwa ga shimfidarsa, falam ta'ati, sai ta ƙi zuwa masa, la'anat hal mala'ikatu hatta tusbiha, mala'iku za su la'ance ta har sai ta wayi gari. A ruwayar ɗan yake cewa fa bata wa huwa alaiha ghadbanu, wato ta kwana mijin yana mai fushi a kanta saboda bata yadda da shi ba. Wannan ma mala'ika la'anat hal mala'ikatu hatta tusbiha, mala'iku za su la'ance ta har sai ta waye gari. A lafazin Sahihul Bukhari da lafazin Sahihu Muslim yake cewa iza batatil mar'atu hajiratun firashi zawjiha, idan mace ta kwana tana mai ƙaurace mashimfiɗar mijinta dan ba ta yadda da shi ba wajen wasadu da ita, babu uzuri ba komai, fata'aba alaihi, ta ƙi zuwa gare shi, illa an kana allazi fi sama'i saqitun alaiha, sai ya kasance waɗanda suke cikin sama suna masu fushi a kanta. Suwaye a cikin sama? Mala'iku. Hatta yarda anha zawjuha, har mijinta sai ya yarda da ita. Waɗannan duka suna nuna tsanani da girma na matsayin miji akan mace, da kuma girma da girman haƙƙi akan mace ta yi wa mai gidanta biyayya, hususan a wajen biya masa buƙatar saduwa a lokacin da ya neme ta, in dai ba uzuri ba, kamar yadda za mu ga uzurin a gaba. In dai ba da wannan uzurin ba, to ba ta da dalili da za ta ƙi yarda da mai gidanta. In ku ta ƙi yarda da shi saboda gadarar kanta da kanta, to babu shakka har in yayi fushi, to mala'iku za su taya shi tsine mata. Ko da shi bai tsine mata ba, mala'iku za su tsine mata, saboda hadisin Annabi ya tabbatar da haka. Don haka kiran da muke wa mata a nan shine, akwai masu ganin akwai mata 'yan saufa-saufa, wataƙila mijinta ya zo yana buƙatar ta, sai ta ce masa ba yanzu ba ko sai gobe, ta ɗaga wannan saduwar ma ta kuma ƙi yarda da shi. Ita ce hadisi yake kiranta saufa, sai ka yi haƙuri sai gobe. Wata ma haƙurin ma ba za ta bayar ba, kawai za ta nuna masa cewa ba ta yarda da shi ba ne, ba ta buƙata. To irin wannan mata, in dai ba jinin haila take ba ko jinin nifas, yawanci abin da malamai suka ba da uzuri kenan akai, ba su ma kawo rashin lafiya ba, su kawai sun kawo uzurin in tana haila ba dama, In tana jinin nifasi ba dama, amma in ba wannan ba, su sauran malamai ma ba su kawo wani uzurin rashin lafiya ba, dole ta yadda ta ba da kanta ya sadu da ita. Kamar yadda Imamul Qurtubi ya istinbadi a cikin wata aya, yana cewa shi ita mace kanta, wato farjin da Ubangiji ya lataya mata a jikinta, ya ce ba nata ba ne, na mai gidanta ne wanda ya aure ta. Haka ma shi ya istinbadinsa. An tambaye shi ko me dalili, ya ce a saboda Qur'ani cewa yayi a innakum latatuna alfahisha, yanzu za ku rinka zuwa wa masu ludu, masu alfashar luwaɗi, yana magana da waɗancan mutane, wa tazaruna ma khalaqa lakum min azwajikum, kuma ku bar abin da Allah ya halitta naku ne, sai ya ce daga matanku. Ban sani ba ko kun gane istinbadin. Wa tazaruna, kaga mai yin luwaɗi ai ya bar matar shi ce. Shine Qur'ani yake cewa za ku je ma alfashar ludu, sannan ku bar abin da Allah ya halitta naku, kuma min azwajikum, daga matanku. Saboda haka shi yana ganin hatta ita kanta mace gabanta na mai gidanta ne, ba nata ba ne, duk lokacin da ya nema a bashi kayansa ne kawai. Haka shi Imamul Qurtubi yake kallo. Daga idan ta wannan ya fusata, za ta kwana mala'iku suna la'antanta. An gane ko? Ko kuma a ce ahlus sama'i za su la'ance ta. Irin waɗannan hadisan suna da girman tsanani da zafi, da kuma ba su zo da hukunci mai sauƙi ba akan mace ta hana ta ƙi saduwa da mai gidanta babu uzuri. Babbar musifa ce, babbar kaba'ira ne, kuma babban abu ne wanda za a ce maka duk mala'ikun sammai suna tsine ma wannan matar. Ba fa mutanen duniya ake magana ba, ahlus sama'i dukkan su mutanen sama su ne mala'iku. Mala'iku su nawa ne a sama? Ba wanda ya sani. A ce duk za su la'ance ki, ai ku kin shiga uku. Duk za su yi maki wannan la'ana. To gaskiya la'anar ba abun wasa ba ne. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, babu wanda ya san yawan mala'iku sai shi Allah. Yawan mala'iku babu wanda ya san su sai Allah. Saboda kaga kenan akwai babban al'amari a cikin lamarin. To sai hadisi da za mu ɗora, wato daga Jabir, Allah ya yarda da shi, anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yake cewa salasatun, mutum uku, la yaqbalu Allahu lahum salatan, Allah baya karɓan sallarsu. Mutum uku ba za a karɓi sallah ba ko sun yi. To wala turfa'u lahum ila as-sama'i hasana, duk wani kyakkyawan abu da suka yi ba za a ɗaukaka shi ba zuwa sama. Kaga ko salati suka yi ma annabi ba za a ɗaga ba, ko istighfari suka yi ba za a ɗaga ba, ko karatun alkur'ani suka yi ba za a ɗaga ba, in sun yi sallah ba za a ɗaga ba, in sun yi azumi ba za a ɗaga ba, in sun yi sadaka ba za a ɗaga ba. Kai duk wani abu da ka sani hasana, kyakkyawa, idan sun yi, manzo Allah ya ce ba za a ɗaga shi ba a kai shi sama. Saboda duk ayyukan mutane kyawawa Allah yana ɗaga su zuwa sama ne ya karɓe su. Mutum na farko wanda ba za a karɓi komai nasa ba ko da yayi, al-abdul abiq, shine bawa wanda ya guje wa mai gidansa. Ka sai bawa sai ya gudu, wannan gudun da ya gudu cikin fushi, kuma duk abin da zai je yayi na ibada ba za a karɓa ba. Hatta yarji'a ila mawalihi, har sai ya dawo zuwa ga mai gidansa. Fa yada'u yadahu fi aydihim, ya sanya hannunsa a ƙarƙashin hannun mai gidansa, ya ce ya tuba kuma ya amsa mubaya, a yafe masa. So wannan shine za a karɓe shi. Kun san bauta tana da ciwo gaskiya, kuma hukunce hukuncenta suna da tsanani. Wannan shine mutum na farko. Mutum na biyu, wal mar'atu saqitu alaiha zawjuha, wato sai matar da mijinta ya kwana yana fushi a kanta, ita ma ko ta yi sallah ba za a karɓa ba, ko ta yi sadaka ba a so, ko ta yi karatun ƙur'ani ba a so, ko ta yi zikiri ko salatin annabi ko tasbihi duka ba a so. Wannan matsalar tana damun wasu mata da yawa waɗanda ba su biyayya wa mazajensu.
Wata za ta ce ko wutar za ta shiga ba za ta yi ba. Eh, a cikin mata akwai jarumai, kamar yadda a cikin maza ana samun jarumi wanda aikin nan an ce an tsine wa mutum, amma za ka ga wani saboda jarumta ya san zai iya jure zafin wuta, shi yasa yake aikata. Akwai jarumai a cikin mata waɗanda su ma suna ganin za su iya shiga wuta kuma ba wani abu, saboda su jarumai ne. Don haka akwai jarumai a cikin maza, akwai jarumai a cikin wato mata. Duk wanda zai aikin da za a la'ance shi, ai jarumi ne. Ka san za ka iya ɗaukar la'ana, kuma ka san duk wata azaba za ka iya ɗaukanta, don haka kana da juriya, shi yasa za ka iya jurewa ka saba ma Allah. Amma mai ɗa'a rago wanda yake jin tsoron azaba, ai shi istighfari yake da tuba da miƙa wuya zuwa ga Allah. Haka ne ko? To amma kai da yake jarumi ne, za ka iya aikin da za a tsine ma, ko za ki iya aikin da za a tsine miki, saboda kin san wutar ma ba abin da za a yi dan an shiga ke ba damuwar ki ba ne, za ki iya jurewa, kuma kai ma za ka iya haƙuri a ita. Mamaki in ji Allah, fa ma asbarahum ala nar. Mamakin irin waɗannan mutane, ka suna da juriya, lalle suna da haƙuri, za su iya ɗaukan azabar mu ta wuta. Allah yake tambaya duk wanda zai aikin shiga wuta, Allah yana mamakin haƙurinsa da juriya. Wanda zai iya shiga wuta ya aikin shiga wuta, to Allah yana mamakin haƙurinsa, ya hana kai ka san wuta kuwa kake aikin da sai ka shiga wuta. Kai, ina mamakin haƙurinka in ka shiga wuta, za ka iya jurewa kenan, kamar haka Allah yake nuna, za ka iya. Kai. To haka ne ya ce macen da mijinta ya fushi a kanta ita ce ta biyu, wanda ita ma ba za a karɓi sallarta ba, ba za a karɓi karatun alƙur'aninta ba, ba za a karɓi zikirinta ba, ba za a karɓi salatocinta ba, da dukkan sauran wasu abubuwa da za ce ba za a karɓa ba. Hatta yarda anha, har sai mijin nata ya dawo ya yarda da ita, ya yafe mata wannan abu, sannan za a karɓe ta. Mutum na uku shine wasakaran, mai maye, wanda yake shan ƙwaya ko yake shan wiwi ko yake shan abin shaye-shaye waɗanda suke sa maye. Shi ma wannan ba za a karɓi sallarsa ba. In ya karanta Qur'ani yana halin maye ba za a karɓa ba, in salati yayi ba za a karɓa ba, in zikiri yayi ba za a karɓa ba, in istighfari yayi da wani abu ko sadaka, duk abin da ya aikata yana halin maye ba za a karɓa ba, hatta yashu, har lokacin da ya dawo cikin hankalinsa. Wasu kuma ka san kamar kullum sai sun sha ƙwaya ko? Kamar kullum sai sun sha maye. An gane? Wasu suna nan su in ba sun sha maye ba ba sa jin daɗi. Akwai wanda kamar giya ta zama jinin jikinsu ne, don haka kawai sai sun sha ta kullum. To Allah ya sauke, Allah ka shirya mu. Wa anil Hasan qala, an karɓo wannan hadisi daga Hasan yake cewa qala haddathani man sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya jiyo daga annabi ne ya zanta mun. Me aka gaya ma shi Hasan din? Yace awwalu ma tas'alu anhu al-mar'a yawm al-qiyama, idan an tada mace ranar tashin alkiyama, farkon abin da za a fara tambayar ta a filin tashin alkiyama, ka ji wannan fa, farkon abin da za a fara tambayar ta in an tada alkiyama, za a tambaye ta ne an salatiha, akan sallarta. Kin yi sallah da kyau kuma sallar ta yi, yaya sallar ki take? Wannan shine abin da za a mata tambaya a kansa, abu na farko kenan. Idan an gama wannan, sai abu na biyu da za a biyo shi ne wa an ba'liha, za a tambaye ta akan labarin mijinta. Ya kika zauna da mijinki? Yanzu sallah ta yi kyau, mun gane cewa an tambaya kuma ta ba da amsoshi, sallah ta yi kyau. To amma ya mu'amalar ki da mai gidanki? Shin ha'inci kike masa ko kin zauna da shi gaskiya da gaskiya? Ko kuma kin zauna kina ha'intarsa, yan kuɗinsa a saci, a yi ƙarya, a shiga can, a ci mutuncinsa, a hana shi saduwar ma, biyan buƙata na larura ma ba za ki yi ba, da sauran wasu munanan abubuwa, duk sai an tambaye ki akan sha'anin mijinki. A wani hadisin ko manzo Allah cewa yi abubuwa guda uku idan mace ta yi su za ta shiga aljanna. Shine idan ta yi sallah guda biyar, sannan ta yi azumin watan Ramadan, sannan ta yi wa mijinta biyayya.
Dakhalatil janna, wannan yar aljanna ce. To kaga anan kuma sai aka ce za a tambaye ta sallah farko. Abu na biyu da za a tambaye ta shine maganar mai gidanta. Yaya kika zauna da mijinki? Wannan sai Allah ya tambayi kowace mata. To kada ka ji wannan hadisin kai ɗin ma a wasu guraren sai an tambaye ka sha'anin matarka. Shin cutar ta kake yi? Kana ba ta abinci ko ƙwarar ta kake? Ko ha'intar ta kake? Ko yaudarar ta kake? Ko zaluntar ta kake? Ko me kake? Duka dai sai Allah ya tambaya. Saboda haka mu kiyaye, haƙoƙi ne waɗanda yake mun zama mun haɗu cikinsu, mazan da matan, don haka kowa ya kiyaye. Wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ke cewa, la yahillu li imra'atin, baya halatta ga kowace irin mace, tu'minu billah, matar da ta yi imani da Allah, wal yawmil akhir, kuma ta yi imani da ranar lahira, baya halatta a gare ta an tasuma, ta yi azumin nafila, wa zawjuha shahidun, alhali mijinta yana gari, illa bi iznihi, sai da izininsa. Wannan gabar hadisi ya ba wa namiji fawa, idan mace za ta yi azumi na nafila, to lalle ne ta gaya wa mai gidanta, ya zama da izininsa, saboda zai iya yiwa ya buƙaci saduwa da ita. To bai kamata ta bashi uzuri da cewa tana azumi ba in azumin nafila. Wannan maganar da duk ake fa ana magana akan azumin nafila, dan kada ka zo cikin Ramadana ka zo ka zazzare idanu, ba wannan ake magana ba, dan wani zai iya aikatawa. To amma kai ma kana azumi baya halatta kai jima'i yayi, kai ma baya halatta. Saboda haka shi yasa zai iya yiwa azumin nafila take, kai kuma ka zo da bukatunka kuma bata gaya maka ba, to ba ta da uzuri da za ta je tana azumi. Jama'a, kun ga yanzu wannan yana nuna girman me? Girman haƙƙin namiji wajen saduwa da iyalinsa. Har azumi da za ta yi na Allah ake, azumi na Allah ne, nafila ce, amma annabi ya ce bai halatta ta yi ba sai in mijin ya ba da izini, saboda zai iya yiwa ta ɗauki azumin bai sani ba, ya kuma zo da buƙatarsa ta saduwa, to kaga azumin ɓata shi za a yi, inda in an yi jima'i azumi ya lalace. Saboda haka ta sanar da shi. An gane ko? A shi yasa ya ce bayan halatta ga kowace irin mata da ta yi imani da Allah, matar da ta yi imani da Allah da ranar alkiyama, bai halatta ta yi azumi ba na nafila alhali mijinta yana halarci a gari, ba tafiya yi ba. Ma misali ka yi tafiya za ka yi sati 2 ko sati 3, cikin waɗannan kwanaki in ta ga dama ba sai ta gaya maka ba, za ta yi azumi tun da baka nan. Shi yasa annabi ya ce wa zawjuha shahidun, mijinta yana nan halarci bai yi tafiya ba, to bai halatta ta yi azumin nafila sai ta gaya masa. Yanzu ko wasu matan saboda girman kai ma ai ba za su yi wannan ba, sai dai kawai watakila ta bashi sanarwar tana azumi. To wani irin azumi ne? Ba da'a ma Allah ba ne wannan. To haka idan za ki yi da'a ma Allah sai kin gaya masa, saboda Allah ne ya naɗa shi akan wannan, kuma ya bashi wannan damar, kuma ya bashi girman. Dan haka idan ya zo kina azumin nafila baki gaya masa ba, ya ce dole yana son saduwa da ke, dole ki masa da'a. Nima azumin ki kawai ya lalace. Wala ta'zinu fi baitihi illa bi iznihi, kuma ba za ta yi izini ma wani mutum ya shigo gidansa ba sai in ta samu izini daga mijin. Ku sani ba ko an gane wannan. Ma'ana mace ba za ta yi izini ga wani mutum ya shiga gidanka ba, wato sai da izininka. Kuma wannan ya shafi kowa, wala ta'zinu fi baitihi illa bi izni, ba za ta yi izini ma wani ba sai da izininsa, ko babanta ne kuwa, ko babanta ne, saboda girman haƙƙinka, gidanka gidanka ne, kuma ya riga ya auren maka da ita, ba zai zo ya kutsa kawai babu Babu izininku kawai ya shiga gidan ba, saboda yarsa ce a cikin gidan. Wannan saboda girman haƙƙi, a kare maka mutuncinka kai miji, a ɗaga darajarka, ba wanda ya isa ya shiga sai da izininka. To idan baba zai zamanto haka, ina ga maganar ƙani kowa, kuma ina ga maganar wata ƙawa? Wannan ƙawarta ce, haka kawai ta zo ta cika maka gida ba izini, ba zai yi ba. Mace ba ta da wannan power da za ta yi mayar ta izini kawai ta shigo gidanka ba tare da an gaya ma ba. Ba dama kuma ta kirawo ƙaninta kawai ya shigo gidanka ba tare da izininka ba. Ba dama ta kirawo wanta kawai ya zo ya shiga gida ba tare da izininka ba. Balle wai wani wai colleague ɗinta ne. Shi kan wannan ma wa ma yake magana da shi? Shi kan ba ma maganarsa shi, ai ya kamata a rafke shi da kokara. Eh, ai ba mu da ƙa'idoji ne, shi yasa komai suke lalacewa. Shi yasa za ka ga colleague ɗinka watakila ya je ya ta zance da matarka. Idan ta tashi ya kalle ta, ya ƙare mata kallo, komai da komai yana kalla a jikinta, kana zaune. Saboda kai wawa ne, sai an kwale kuma za ka zo ka rinka ba da kuka saboda colleague ɗinta ne. Wannan duk ba dalili ba ne. Addini ya tsare, ya hana a yi kusa da halalinka wani kawai ya zo. Kaga dai hatta muharrami, ƙani ne wanda ya halatta su yi tafiya da ita wani gari, wanta. Amma annabi da ya zo yake cewa kada ku yi wannan. Wani ya tambaya ya ce ko ƙaninta ne? Ya ce ƙaninta ai mutuwa ne, ko ƙaninka kai, don komai zai iya faruwa. Balle ƙaninka ma kai kam in ka mutu zai iya auren matarka? Don me za a bar shi? Ko ƙanin miji ba a yadda matarka ta ba da izini wa ƙaninka kawai ya shiga gidan ba. Yanzu kun ga waɗannan ƙa'idojin, duk wanda zai ɗabbaƙa su sai an zage shi a cikinmu. Kuma addini ne, gashi annabi ne yake magana. Ka ce ma ƙaninka kada ya shiga kan matarka sai da izini. Ai ina jin uwarku ne za ta fara warware wannan hukuncin. Haka ne? Na ce haka ne? To ita kuma dan me za ta warware hukuncin annabi? Me yasa uwarku za ta warware hukuncin annabi? Na'am? Kuna ganin ba za a samu rigima ba? Za a samu, don annabi saba masa musifa ne. Wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama. Wanda duk zai saba ma Allah, ya saba umurnin manzo Allah, wutar jahannama tana jiransa da gangan. So maganar addini, addini ake, ba wasa Allah yake ba. Kuma kun san abin da aka tsare. Haka ne ko ba haka ba? Saboda shedan yana gifta. Babu abin da zai hana watakila kaninka ko yayanka ko wani abu ya iya saduwa da matarka ta hanyar zina. Ana samu ai, ko ba a samu? Ana samu. Kuma har ciki ya shiga. Ta wace irin fitina ce? Na kai ne miji kuma kaninka ya zo ya yi abin da ya, ko yayanka ya zo ya yi abin da zai, ko kuma wani kawai da aka shigo da shi. Duk waɗannan matsalolin Allah yana kare mutuncin mutane ne, amma sun ƙi su yadda su mutanen. Mutane ba sa son wannan. Saboda haka wani ma wai aboki ne, aboki ne baka gari kawai sai ya shigo gidanka, wai ya zo gun matarka akan me? Ba kai ka aiko shi ba fa. Idan kuɗi zai bata ko dan zai taimake ta, to ya kira ɗanka mana ya bayar a bata. Amma sai ya je falonka ta zo ta zauna ana zance da ita. Shaidan yana zagayawa, ko ba haka ba ne? To shi yasa annabi ya ce duk matar da ta yi imani da Allah, ta yi imani da ranar alkiyama, ba za ta yi izini ma wani mutum ya shigo gidanka ba sai da izininka. Wannan ko da ƙaninta ne. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi, ingantacce ne. Kun san akwai aiki ne ko? Amma a cikin aikin, dan Allah, mutuncin ku ake tsarewa? Mutuncin ku ake tsarewa ai ko? Da matan ku da ku karan kanku ake tsare muku. Amma kuka ga Allah wai bai iya ba, ku ne kuka iya, bari ku bar komai sakaka. Haka ne?
Yasa wani lokacin zaka ga ana girban sharri da irin wannan ne, sai ka samu wani abu ya zo ya shiga, shaidan yayi abin da yayi, matsala ta zo ta faru. Haka ne ko? Wa ma'ana shahidun, ma'anar cewa mijinta yana nan, ai ma'anansa shine hadirun ghairu ghaib, yana nan a gida ba tare da yayi tafiya ba. Dan haka tunda yana nan a gida, ba dama ta yi azumin nafila sai da izininsa. Wa zalika fi sawmi tatawwu'i, mala ya ce wannan yana faruwa ne a cikin azumi na nafila. Fala tasumu hatta tasta'zinuhu, ba za ta yi azumin ba sai ta nemi izininsa. Li ajli wujubi haqqihi, saboda wato saboda wajabcin girman haƙƙin mijin, wa ta'atihi, da kuma yi masa da'a akan wannan al'amari. An gane? So wannan kuma kaga kenan yana nuna namiji bai da lokacin saduwa sai lokacin da yake so kawai. Tunda kaga ai yanzu azumi da rana aiki ko? So shi yasa jima'i tsakaninka da matarka wannan lokacin da kawai kake so, larura ce, larura ce. Amma babu maganan wai a dole sai dare ko sai kaza sai kaza. A'a, buƙata ce kawai, idan ta zo shikenan sai ayi. Amma idan babu wata buƙata kawai shikenan. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, duk da yana nuna haƙƙin miji akan mata, girman sa, ya ce law kuntu amiran ahadan, da na kasance zan umurci mutum ɗaya, an yasjuda li ahadin, yayi sujjada wa wani mutum, da akwai damar da zan bayar, in ji Allah, wani yayi ma wani sujjada, ya kafa goshi a ƙasa yayi ma wani sujjada, da akwai wannan damar. Ai kun san Allah kan ake ma sujjada ko? Yace to da zan yi umurni a ce akwai wani mai girman haƙƙi da za a yi masa sujjada saboda girmansa, la'amartul mar'ata, da na umurci mace, an tasjuda li zawjiha, ta rinƙa yi wa mijinta sujjada. Saboda me? Saboda girman haƙƙinsa da yake kanta. Shi yasa Aisha take cewa da mace za ta saka harshe tana lasar diga-digan mai gidanta da ya je nemo mata abinci, da irin ƙurar da ya taso, ta sa harshenta ta rinƙa lashe ƙafarsa, ya ce to da bata biya wannan haƙƙin ba. Wannan Aisha ce take magana, ba Aishan garinku ba, Aishan gidan manzan Allah, matar manzan Allah, kuma ‘yar Abubakar, babban sahabin manzan Allah. Ina sauran mata suke wanda yanzu wata ba za ta iya goge mata kalmi ko rigar ka tuɓe, watakila da yamma za ka dawo ka same ta inda ka ajiye, ba za ma ta iya naɗewa ba saboda magandaciya ce. Balle kuma a yi maganar wai ta share maka ɗaki, wasu da yawa ba sa iya yi. Yadda ka bar tarkacenka haka za ka zo ka samu. To ina ma'anan cewa za a tambaye ta akan gidanta? Kaga bata gyara gidan ba kenan, za a tambaye ta kuma. An gane? Wannan yana nuna maka girman haƙƙin namiji akan mace. Kuma mata da yawa ba sa son a karanta waɗannan hadisan. To ai ba hadisin babanki ba ne balle mu ki karanta. Hadisin manzo Allah ne, dole mu karanta ko? Saboda haka dole karatun ya zo, dole kuma a gaya miki. Haka Allah ya shirya, komin girman kanki inda kin auri mutum, komin talaucinsa, komin jahilcinsa, komai ya yake, in dai ba sabon Allah ba ne, dole sai kin masa da'a. Saboda haka Allah ya dora miki. Kuma in kina son aljanna sai kin yi, in ko ba kiya son aljanna, girman kanki yasa kiki yi butulci, ki fita daga yi ma Allah da'a, kuma za ki gane kuskurenki a lokacin mutuwa. Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi, kuma hadisi ne wanda ya inganta. Wa qalat, wato ammatu Husayn Ibnu Muhsin, wa dhakarat zawjuha lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan amatu ta ambaci labarin mijinta ne a wajen annabi, wato kamar cewa ta kai ƙara ko ta farfaɗi wasu abubuwa na irin kyautatawa da take akan mai gidanta. An gane? Ta gaya ma annabi duk labarin mai gidanta. Faƙala, ga abin da annabi ya ce. Bayan ta gama ba da labari sai ya ce mata unzuri, ya ce ki duba, min aina anti, ke kam A ina kike daga mijinki? Min aina anti minhu? Ke daga ina kike dangane da yawa mai gidanki biyayya? Ki fa sani, fa innahu jannatuki wa naruki. Mai gidankin nan shine aljannarki kuma shine wutarki. Wannan yana nuna maka cewa a ina kika kasance wajen yiwa mai gidanki biyayya, domin shine aljannarki. Idan kin bi shi kin masa da'a, zaki samu aljanna. Idan kuma kika saba masa, kika ci mutuncinsa, kika wulaƙanta shi, to ta sanadiyar saba masa zaki shiga wuta. Ba kun san dai lamarin babba ne ko? To idan kuma ka duba, mai yasa, kamar yadda na gaya muku a satin da ya wuce, mai yasa waɗannan hadisai haka suke zuwa da irin waɗannan abu? Ita fa da'a kawai aka ce ta yi maka, na duk abin da ka zo da shi bai saba ma Allah ba, ta yi. Amma kai kar ka manta, gidan da take zaune kai zaka nemo. Kana da aiki aiko ko baka da shi? Tuwon da za ta ci kai zaka samu, ruwan da za ta yi wanka kai zaka samu, suturar da za ta ɗaura kai zaka yi, ba ta da lafiya kai zaka yi mata jinya, kare mutuncinta, ilmantar da ita, nema mata wurin zama, man shafawa, dukkan sauran al'amura da ka sani da kuɗi suke buƙata, waye zai yi su? Miji. Ai saboda haka ka cancanci dole a yi maka biyayya saboda ɗaukan wannan hidima da kake. Sai dai da yawa daga cikin mazaje ba sa ɗaukan wannan hidimar, domin akwai wasu mazaje da suke ba da masara kawai kwano 2, ga shi nan, ki san yadda zaki ya za a yi ce bare ma za ta je ta yi ta samo kuɗin sauran abubuwa. Kai ne ya kamata kai. Jama'a, ko ba haka ba ne? Yanzu watakila a cikin kunna akwai masu ba da masara kwano 2, kuma ya yi mursisi, ya zare idanu, ya zauna ya ta barazana. Wa za ka yi barazana bayan baka biya, baka sauke wajibi ba? Kalla lamma ya qadi ma amara. Baka biya abin da aka umurce ka ba. Masara ba za ta ciyu haka kawai tsabarta ba, akwai niƙa ko akwai sai an mata miya, akwai ruwa, akwai magi, akwai daddawa, akwai mai. Ko da babu nama sai an haɗa waɗancan. To da wani kuɗin a ina za ta samu? To idan ka ajiye kwanon masara 2 ka ce sai an yi tuwo, da ya za a yi ayi? To in ga ganta tana zance da wani kuma, ya za a yi? Saboda watakila ta samo kuɗin kayan miya ko bayan an maka illa. To kai ka jawo ko ba kai ka jawo ba? Saboda baka tsaya da haƙƙinka ba. Don haka dole mazaje su tsaya su ɗauki haƙƙin da Allah ya ɗora musu. Wannan kuma ba muna buɗe wa mata dama cewa su buɗe wa mazaje wuta ba ne. A'a, yawmun laka ne wa yawmun alaik. Wata rana kana da samu, wata rana baka da samu. Amma ka zauna da matarka zaman gaskiya, wanda idan kana da shi ta san kana da shi, in baka da shi ta san baka da shi. Idan tana da ƙofar taimakawa ta taimaka, saboda larura ce ta rayuwa, tare kuke rayuwa. Ba hana mace ta taimaka ba, amma ka zauna kana da shi. Ya jama'a, wasu ko shinkafan nan gwadawa yake da ɗan gwangwani, gwangwani 4 aka baki, gwangwani 4, kuma kuna da 'ya'ya 6. Jama'a, ya za a yi wannan ya isa? Ya za a yi ya isa? Kuma kana da shi, ka tsuke buhun, ka kulle, ka tafi da makullin. Irin ta ne matar Sufiyanu ta kai ƙara sarkin Makka wanda ya musulunta ko? Ta ce Allah ya yi shi mutum ne mai ƙoro, bai san sakewa mata, ga kayan abinci ga shi da komai, amma sai ya gwada ya ɗan tsurut sai ya zuba, ya ce kuma ya isa. Ta je ta samu manzo Allah, ta ce baya ba mu abin da zai ishe mu da ni da ƴaƴana. Manzo Allah ya ce idan kika samu dama ki ɗibi abin da zai ishe ku ku ci da ke da ƴaƴanki, amma kar ki almubazzaranci. Kaga akwai maza masu wannan halin. Akwai waɗanda su kuma faufau ne, ba sa son matansu su ji daɗi gaba ɗaya, ko sutura ce. Wani zai yi ɗinki huɗu biyar bai yi wa matarsa ko ɗaya ba. Ya dai saba sai in azumi ya zo ya saya mata turmin atamfa a shekara, shi kuma a shekarar ya ɗinka guda uku ko huɗu. Babu ihsani. Kai ka san ba za ka shirya da wannan zuciyar ba, ba za ta kalle ka ta rinka jin daɗi ba. Akwai wanda shi kuma yana nan kawai zai ci A kasuwa da komai da komai, har da balangu da shayi mai Ovaltine da madara, a haɗa masa yadda ya kamata. Amma kuma matarsa kuma katta kafura ne a cikin gida. Wannan azzalumi ne. Ka yi haƙuri, ni ba da kai nake ba, dan na ga wani kamar yana sunkuyar da kai. Ka ɗaga kanka wallahi, ka kalle ni sosai, ba da kai nake ba, ba wani abu a ciki. Illama kawai ka tsaya kai abin da ya kamata. Kuma ina mamakin mutumin da zai je ya zage ya ci abinci matarsa bata ci ba. Ni wallahi ina mamakin waɗannan mutane. Ka je hotel a zuba maka abinci, haba malam. Yanzu kai ko kunyar Allah ba za ka ji ba? Ba za ka ji kunyar Ubangiji ba? Ya baka abun saboda iyalanka, kai ka je ka ci mai kyau, ka shiga motar ka kai inda za ka yi, su kuma ka bar su da haka. Kuma yanzu sai wani ya zo ya ce kai azzalumi ne. Ai ko kai ya kamata ka gaya ma kanka fa, ni fa azzalumi ne. Wallahi ko kai ma ya kamata ka gaya ma kanka kai azzalumi ne, saboda wannan matar ba ta da wani abu sai kai. Wannan hadisi Imam Nasa'i ya fitar da shi. Wa an Abdullah ibn Amr qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. In minti 45 ya ka gaba. Na'am, aura uku ko? Bari mu fassara wannan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, la yanzuru Allahu ila imra'atin, Allah ba zai kalli zuwa ga wata mata ba. Wace irin mata ce wannan da Allah ba zai kalle ta ba? Ita ce matar da ta zamanto la tashkuru li zawjiha, ba ta iya gode wa mijinta, wa hiya la tastagni anhu, kuma gashi ba ta iya wadatuwa sai da mijin. Akwai matan da duk abin da ka musu ba za su ce sun gode ba. Wannan ma alama ce ta cewa irin wannan matar za ta shiga wuta. Duk yadda mai gidanki ya lallaba, ya sabo, ya raruba, ya kawo, ya sha wahala ya kawo, ko ma me ya kawo miki, ki karɓa ki ce kin gode. Yana da yawa yanzu daga cikin kunnan da yawa, wani ma watakila in ba a sa bai taɓa samu ba. Haka kawai dan yayi cefa ne, matarsa ta ci abinci ta ƙoshi, ta zo gabansa ta tsuguna ta ce, "Muna godiya bisa hidimar da kake yi mana, Allah ya saka da alheri." Da yawa daga cikin ku ba su samu wannan ba, 90%. Amma ni gaskiya kullum sai an gode mu. A wa amma bi ni'imati rabbika fahaddis. In Allah ya maka sai ka faɗa. Wallahi ni kullum aka ci sai an gode mu, wallahi. Saboda haka shi yasa abun baya tsayawa, baya tsayawa mana, wallahi ba zai tsaya ba. Saboda ai Allah ne ya ce duk wanda bai gode ma wani ba, ba zai gode ma Allah ba. Wallahi malam, mata ya kamata su shiga wannan. Kaga yanzu kawai manzo Allah cewa Allah ba zai kalle ta ba saboda ba ta gode wa mijinta. Wallahi ina gaya muku, da yawa daga cikin mata ba su taɓa cin abinci da yawa. Kai, wani tun da yake zaune da matarsa ba ta taɓa zuwa ta ce ta gode ba. Wannan dabba ce? Ai ko akuya ka ɗaure a gidan za ta nuna maka alamar godiya. In ka ɗaure akuya a gida, kullum kana kawo mata abinci, ciyawa, to duk ranar da ka shigo sai kaga tana kewaye turkenta, tana kaɗa bindinta domin mai bata ya zo, alama ce tana marmarin isowanka. Amma akwai namijin da kullum zai kawo cefane, matarsa ko ɗaga ido ba ta yi ta kalle shi. To ita da akuya wacce ce tafi? Da wannan tinkiyar wanne ne tafi? To kuma a gefe guda sai annabi ya ce wahiya, kuma duk da haka ba ta godiyar, la tastagna anhu, bata isa ta wadatu da mijin ba, saboda duk yadda za a yi kuma shine din zai kawo, ba ta da wani wanda zai kawo, amma kuma ba ta godiya. Darasi na gaba ma karisa insha Allah. Yanzu kam lokaci ya karato, saboda na gaya muku ina da uzuri, sai a yi mana haƙuri, sai darasi na gaban insha Allah ma ɗora. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا.
ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.